Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda masu kallo suka sani, wannan shiri namu na Barka da Asuba wanda yake kawo mutane, wato yake kawo ma al'umma malamai wanda suke tunatar da mu akan abubuwan da za mu yi domin gyaran addinin mu. Yau cikin ikon Allah muna tare da Sheikh wato Musa Yusuf Asadus Sunnah Kaduna, wanda za mu tattauna da shi a cikin 'yan mintuna wanda ba su wuce 5 ba akan menene ya kamata musulmi ya yi a cikin wannan sabuwar shekara da muka shiga, musamman a waɗannan kwanaki da muke ciki. Ga mu ga malam. Malam, assalamu alaikum
wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Shi watan al-Muharram shine wata na ɗaya a cikin tsarin watannin musulunci. Sannan akwai kwanaki guda 10 farko masu muhimmanci a ciki, wanda ake samun 9 ga wata wanda ake ce masa Tasu'a, da kuma 10 ga wata wanda ake ce masa Ashura. Abin da yake da muhimmanci a gurin musulmi su sani cewa sanya wa ibada wani lokaci da guri da kaifiya, Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da wannan ikon, sai kuma ɗan saƙon da ya turo ya bayanin ga abin da yake so a yi na ibada. A wannan watan da muke ciki, al'ummar da take da'awar musulunci ta kasu gida uku. Shi asalin cika ciki da ake yi da ya shigo mana da mutane ba san ta ina ya shigo ba. Akwai mutanen da ake ce musu nawasi, wanda suka kafa gaba da mutanen gidan Annabi lokacin da aka kashe al-Imam Hussein. Daga nan suka kirkiri wannan abu na murna da sunan cika ciki. Da haka yayi tasalluli ya shigo mana nan. Amma wanda suke yin shi a nan kaga ba za ka ce suna yi ba ne don murnar mutuwar jikan Annabi, amma asali abin da suka kirkire shi kenan. To wannan shine jafa'i. To a muƙabilin jafa'i kuma sai aka samu wanda suka yi guluwi da sunan san al-Imam Hussein, sai kuma suka mayar da ranan sai ta koma bakin ciki wanda ya saba wa shari'a. Misali, in ka ɗauki shekarar da Nana Khadija ta mutu, ana kiran shekarar Amul Huzun saboda bakin cikin da Annabi yayi da aka kashe ɗan uwan mahaifinsa sai na Hamza a Uhudu. Annabi ya yi bakin ciki, amma Annabi bai riƙe ranar ba da dadda komai in ta kewaye sa sahabbai su ɗinka uniform da zama na dirshan a matsayin ranar bakin ciki. So tunda ababe na bakin ciki da damuwa sun samu manzon Allah yana da rai, bai riƙi wata rana ba a matsayin duk shekara ta koma haka. To sai mu dawo mu gani, shin maganar kisan al-Imam Hussein kafin Annabi ya bar duniya ya ba da labarin zai faru ya baya yayi tare da haka 9 ga watan da 10 ga watan ne. Abin da ya tabbata ga duk mai son ya koyi da Annabi ya zauna lafiya, to ya zauna akan abin da manzon Allah yake yi har ya bar duniya, 9 ga wata azumi da kuma 10 ga wata. Haka muna kira zuwa ga al'umma musulmi su kauce ma wancan cika ciki bai da alaka da musulunci, sannan ware wani lokaci da wata siga ta bakin ciki wanda shi annabin bai basa kauce masa. In ka tuna mutuwan al-Imam Hussein, dole ne za ka yi bakin ciki, ka damu, ka yi istirja'i, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma ka tsaya ka abin da kan Annabi yake kai 9 ga wata da kuma 10 ga wata na azumi. Wannan shine kiran da muke ma al'ummar musulmi.
To malam, menene gaskiyar maganar da ake cewa saboda wannan azumi da ake na 10 ga wata, 9 ga wata, 10 ga wata, cewa a kyautata ma iyali, wato domin azumin ne ko dai waccan matsala ce ta
A'a, shi in an ce a kyautata ma iyalin saboda munasaba ta azumi, dama normally duk mutumin da yi azumi zaka ga ai yana buƙatar ya ci abinci mai kyau wanda in ba azumi ba bai buƙatar wannan. To in an ce a yi abinci mai kyau saboda munasabar azumi, wannan daban. Amma a ce a yi kyautata wa iyali saboda munasabar zuwan watan wanda bai da alaka da azumi, wannan shi ma wani abu ne na daban. Tunda ai kaga ko Ramadana in ya zo, zaka ga galibin mutane abincin da suke ci kafin Ramadan, in Ramadana ya zo ba wannan abincin suke ci. To wanda ya ƙoƙarin neman abinci mai kyau ya sa a cikin sa saboda ya azumi, wannan babin sa daban. Amma mutum ya ƙirƙiri ranar a matsayin bakin wai zai yalwata wa iyali ba ta da alaƙa, wannan ba daidai ba ne tsakani da Allah, kuskure ne.
Yawa, mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Jazakumullahu Madalla.
Amin, amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka gani mun tattauna da Malam Sheikh Yusuf Asadus Sunnah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu abin da muke yi. Kar a manta da subscribe da share da kuma muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.